Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa yana daga cikin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ke karɓa addu'ar bayi daga lokacin da rana ta karkata, ma'ana daga farkon lokacin shigar salatu zuhur. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka a cikin hadis Abi Dawud, Sunan Abi Dawud, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle ana buɗe ƙofofin sammai a wannan lokaci tun daga lokacin zawalar shams ɗin nan har zuwa lokacin sallar azhar. Duk abin da ka roƙa, ƙofofin sammai a buɗe suke. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle haƙiƙa zai so a ɗaga kyawawan ayyukansa a irin wannan lokaci, ma'ana daga addu'o'i ne, daga karatun Alƙur'ani, daga nafilfilinka ne. Tunda dama mun sani cewar addu'a bainal adhani wal iqama la turaddu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'ar da aka yi ta tsakanin kiran sallah da iqama la turaddu, Allah bai ƙin karɓar wannan addu'a. Saboda haka mu ƙoƙari mu ci ribar wannan lokaci mai girman gaske, mai daraja. Lokaci ne da ake samun ijaba daga lokacin da rana ta karkata, lokacin za a ce azhar lokacin ta ya shigo, har zuwa lokacin da za a yi sallan azhar. Kuma na ga wani hadisi ma shi ma wanda yake bayani game da wanda ya karanta suratu Yasin a irin wannan lokaci don neman yardar Allah ne, don neman wata biyan buƙata ne, Allah subhanahu wata'ala yana biya. Allah ya biya mana dukkan buƙatocin mu, ya yaye damuwar mu. Assalamu alaika ya Rasulallah.